Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Cin amana kashi na biyu. Har cikin mota ta raka ta, ta so ta je wurin Dad, Mom ta hana ta. Rafa 'yan dubu ta bata don ta san ba kuɗi a hannunta sai ATM. Shi yasa ta bata don ta hutar da ita. Cike da jin daɗin wannan soyayya da Mom take mata, ta bar harabar gidan, yayin da Mom ta juyo idonta ya sauka akan Daddy da ya saki labulen tagarsa ya gama leƙen su. Tsaki ta ja haɗi da cewa tana faɗin, "Jarababbe. Yanzu ita kaɗai ta tafi?" Ya faɗa. "To ni kake so na je na kai ta?" Ita ma ta jefo masa tambayar a zafafe. Ganin hakan ya sa shi kwantar da kai haɗi da faɗin, "Ba haka nake nufi ba. Da kin bar ta tun da ta ce barci take ji. Zuwa gobe direban nata zai fara aiki. Shine ma magana da nake so mu da ita, don ni sam bana son fitar da ita kaɗai. Ni fa ina jin tsoron ɗaukar mata direban da ta lissafo tana so, don ka san na ƙi jinin saka idanu cikin rayuwata." "Haba haba Jamila, ni zakin ina ne, ni jakin ina ne da zan ɗauko mata abin da zai zame mini matsala? Ke ma kin san sam ba zai yiwu ba, amma kuma kin san ya za mu yi mu cikawa Shalele burinta. Na samo mata direba mai muni kuma mai tsafta. Sannan bagidaje ne, sam ba shi da wayewa, kuma yana da tsago a fuskarsa har da bulle. Ba shi da asali, don na yi bincike sosai a kansa kafin na ɗauke shi aiki. Mahaukaciya ce mahaifiyar shi kuma ta mutu. A wani gida yake gadi, to shine mai gadin ya rasu, iyalansa suka koma Kano da zama. Dalilin da yasa yake neman wani aiki kenan har aka kawo sa wurina. Sai na ga shi ya cancanta na ɗaukar wa Shalele direba. Shi ya kamata na ɗauke sa, kuma kan na ɗauke sa sai da na kafa masa sharuɗɗa. Au to har na ji sanyi a raina, don da har na tsorata da zaɓin Fanan. Kar mu je mu ɗebo ruwan da zai dafa kawunan mu baki ɗaya." Ta kai ƙarshen maganar tana dariya, yayin da Dad ya taya ta kafin suka shiga wata hirar daban wacce sam ba fahimta nake ba. A hankali take driving, kasancewar akwai barci sosai a cikin idanuwanta. A haka da har ta isa harabar ƙayataccen hotel wanda sai ɗan wane da ɗan wane ke shigarsa saboda mugun tsadarsa. Parking ɗin motar da ta yi ta fito, sai lokacin bata ɗau komai ba sai wrapper 'yan dubu da Momi ta bata. Gefen hannunta na hagu ta bi wanda ya sada ta da club ɗin da ya tara maza da mata, musulmai da ƙabila, yare daban-daban, kowanne yana harkar da ta kawo shi. Tana shiga gurin aka saka ihu da sowa ana mata kirari da aka saba, musamman sun kwana biyu da ba su ganta ba. "Yar da duniya ke yayi, ki taka a sannu, shalelan da sarauniya amarya a gidan Samir." Babu gefen wanda ta kalla, kujera kawai ta jawo ta yatsuna fuska, inda sabo dama sun saba da miskilancin nata, yayin da wasu kuma suke mugun jin haushinta, wasu kuma suke take burge su ainun. Samir ne ya shiga yi musu ruwan kuɗi da ta ko'ina saboda jin daɗin kalmar su ta ƙarshe. Kana ya isa ga gimbiyar tasa da take cin magani. Kujera da take facing ɗinta ya jawo ya zauna, yana binta da wani shu'umin kallo mai fito da zulamarsa a bayyane. Siririn tsaki ta ja haɗi da kautar da fuskar ta gefe. A daidai lokacin ne waitress ɗin gurin ya ajiye mata tire a gabanta mai ɗauke da kwalbar giya da glass cup a kai. Yayin da Samir ya saki shu'umin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa, kana ya yi saurin ɗaukar bread ɗin igiyar yana ƙoƙarin buɗewa ya zuba mata. Zazzaƙar muryarta ta ratsa kunnuwansa, "Kar ka wahalar da kanka, yau ban jin shanta." Tsayawa yayi yana kallon ta cike da food ɗin a hannu. Kallon cikin ido ta yi masa haɗi da ɗan zaro idanunta, ta juya gami da cewa, "Yes." Ta miƙe ta nufi filin casu don jin an saka waƙar da take mugun ƙauna. Ta shiga tiƙar rawa ba ji ba gani, don Fanan gwana ce wajen iya rawa. Samir kuwa wani mugun dafi ta zuba masa wanda ya yi sanadiyyar sumarsa na wucin gadi a zaune, har sai da sowa da taɓin da ake mata ya dawo da shi tunaninsa. Da hanzari ya miƙe yana cin alwashin sai ta zo ta sha giyar nan da kanta, don yau so yake ta mallaka masa kanta. Babu musu babu jayayya, yau yake so ya yi bankwana da ƙishirwar da ta daɗe Tana damunsa a maƙoshinta. Likita ya jikin nata sai da likitan ya fara zare gilashin idanunsa kana ya kalli IG Mustapha da ya jefo masa wannan tambayar, kana ya ce, "So to alhamdulillah za a ce, amma muddin bata cire tunani da damuwa ba, to ciwon ta kullum jiya yau sai kasance, kuma hakan zai haifar da babbar matsala, don yanzu haka ma jininta ya yi mugun hawa. Ba komai nake jiye mata ba sai ciwon shanyewar ɓarin jiki. Allah dai ya kiyaye faruwa haka." A sanye IG Mustapha ya ce, "Amin, insha Allah zan yi ƙoƙarin gurin ganin na kwantar mata da hankali. Dama a kwana biyun nan ne abin ya juye mata. Na gode, likita." Daga haka ya bashi hannu suka yi musabaha ya fita daga ofis ɗin. Ɗakin da aka kwantar da ita ya nufa. Dukkan family ɗin gidan suna cikin ɗakin, ganin shigowarsu ya sa suka fara fita ɗaya bayan ɗaya. Daga gefe ya samu ya zauna haɗi da kamo hannunta, "Muddin ke ma kika bari na rasa ki, to tabbas ban ga amfanin ci gaba da tawa rayuwar ba, don ko wa'adina bai cika ba to zan ƙare rayuwata ne cikin rashin lafiya. Ki taimake ni ki rage tunani da damuwa don Allah, Umma Aimana. Ka sani kai ma ina ƙoƙarin fitar da komai daga raina, abin ne ya juye mini ya ke ƙoƙarin fin ƙarfina, amma insha Allahu zan danne shi da ƙarfin addu'a, kai ma ka taya ni. Rana ba ta fitowa ta faɗi ba tare da na miki addu'a ba, Umma Aimana. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Muna bin komai daki daki ne domin mutumin yana da mugun haɗari, kuma komai yana yin sa ne cike da wayo. Idan ya fuskanci muna bibiyarsa, yana iya mana ɓatan dabo, ɓatan da ba za mu sake ganin sa ba. Kin ga wuyar da muka sha kafin samuwar takamaiman inda yake zaune ba, amma insha Allah sai na kai wa Hajiya shi gabanta." Ya durƙusa ya nemi yafiyarta. "Ba yafiyarsa muke buƙata ba, ya gaya mana inda Fina da Faruk suke kawai muke da buƙata." "Wannan ba matsala ba ce, insha Allah kamar yau zaki ga Finan ki da Faruk a gaban ki." Kyakkyawan murmushi ne ya bayyana a fuskar ta, ce, "Allah ya sa amin." Har lokacin murmushi bai bar kan fuskar ta ba da amin ɗin ma. Shi ma ya taya ta, yana jin daɗin yadda ya sa ta cikin farin ciki, amma ƙasan zuciyarsa far tarin damuwa ce da fargaba ne, yana fargabar zatonsa ya tabbata na Faruk ba baya tare da Finan ma, bai tabbatar da Finan ɗin ma ita ce ba. Wannan abin ya dame sa, ya rasa ya zai yi. To ko ya za ta kasance?